Wa'anda suka bi takarar nan fa, daga 'yan fasha-fasha mu sha ruwan kwai sai 'yan tayi daɗi, duk su ne fa suka fito fa. Amma duk in ka duba ga wanda ya fi cancanta shine Garzali Musa Obasanjo a wannan kujera ta Kano Municipal gaskiya. Domin Garzali Musa Obasanjo babu sama da shi a wannan karamar hukuma tamu ta Kano Municipal. Ko Kano aka bashi fa sai ya riƙe fa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da yake tafe da ni shine magana ce akan Kano Municipal chairman wanda za mu zaɓa insha Allahu, wanda muke fatan a tsaye mana da shi. Alhaji Garzali Obasanjo.
To, me za ka bayyana game da shi wannan ɗan takara naku wanda kake tunanin al'umma za su kalla su ga cewa ya dace da su ko ya dace da abin da suke buƙata?
To, na farko dai abin da ya kamata a fara duba shine wane ne ɗan Kwankwasiya jajirtacce wanda ya gwagwarmaya. Shi fa wani Alhaji Musa Garzali Obasanjon shine wanda ya gwagwarmaya da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, suka gwagwarmaya tare, suka tashi tare, kuma har yanzu yana sharafinsa a harkar siyasa. Kuma mutum ne wanda yake da quality da quantity, wanda in aka zaɓe shi a wannan ƙaramar hukuma ta birni zai ba da gudunmawa 100% saboda shi ne ya san matsalar al'ummar Kano Municipal.
Kamar wanne gudunmawa kake ganin zai iya bayar?
Yauwa, na farko zai fara ba wa matasa gudunmawa saboda irin jajircewarsa da ya yi. Dama can an san jajirtacce ne, mutum ne wanda ya san darajar ɗan adam, ya san al'umma, abin da suke buƙata da abin da ba sa buƙata, kuma yake da 100% yaƙinin cewa in ya samu wannan kujerar al'umma za su samu abin da ya kamata tare da shi.
Baka ganin cewa kamar a Kano Municipal akwai dattijawa, akwai manya, akwai wanda suke misali 'yan siyasa ne sosai da sosai wanda suka fi shi kamar cancanta a cikin wannan ƙaramar hukuma? Baka ganin cewa ba su ya dace ku zo ku mara wa baya ba domin ganin an ciyar da ita wannan ƙaramar hukuma taku gaba?
Gaskiya babu, saboda waɗanda suka bi takarar nan fa, daga 'yan fasha-fasha mu sha ruwan kwai sai 'yan tayi daɗi, duk su ne fa suka fito fa. Amma duk in ka duba ga wanda ya fi cancanta shine Garzali Musa Obasanjo a wannan kujera ta Kano Municipal gaskiya.
Shi ma baka ganin zargin da ake na cewa shi ma ɗin kamar ɗan wannan layin da ka faɗa ne, cewa shi ma ya zo ne kawai domin ya ɗan samu abin da zai samu ya ci gaba da tafiya?
Shi sa na gaya ma tun a farko cewa shi jajirtacce ne kuma ɗan gwagwarmaya ne a siyasa, saboda tun farkon Kwankwasiya su ne fa 'yan asalin gargajiyar Kwankwasiya. In ka duba tarihin tsatson Kwankwasiya za ka ga da su ne wanda suka yi amfani da kuɗinsu da lafiyarsu suka gwagwarmaya, kuma har yanzu ake dama da su a Kano gaba ɗaya.
Misali, ba kwa ganin cewa ga kantoma na ita wannan ƙaramar hukuma yana ta zuwa da sababbin ayyuka?
Ai suna da bambanci. Bambanci ne kamar a ce maka bambancin sama da ƙasa. To bambanci ne wanda ba zai taɓa misaltuwa ba, domin Garzali Musa Obasanjo babu sama da shi a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kano Municipal. Ko Kano aka bashi fa sai ya riƙe fa.
Ta yaya?
Ha, ta jajircewarsa da gudunmuwar da yake ba al'umma. Bai taɓa riƙe wani mukami na siyasa ba, amma in ka ga da mutane suke ƙaunar shi, suke san shi saboda irin jajircewar da yake da shi da irin taimakon al'umma a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kano Municipal.
Ana ji wasu fa a cikin ƙaramar hukuma suna cewa su ba ma su san waye wannan Garzalin ba.
To duk wanda ka ji ya gaya maka bai sani ba, to yau ya zo Kano Municipal, amma ko yau ka zo sai ka san wane Garzali Musa Obasanjo.
Cewa ake fa ba ma a cikin ƙaramar hukuma yake zaune ba.
Shi yasa na gaya maka cewa ko Kano aka bashi zai riƙe, saboda shi ko ina 44 local government an san wane Garzali Musa Obasanjo, ba Kano Municipal ba kawai. Da a ce kowane local government za a zaɓi irin jajirtaccen mutum irinsa, to da an ji daɗi a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kano Municipal.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙo na ƙarshe shine ina nuna kira ga Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaɓen gwamnanmu na jihar Kano, domin a duba a zaɓi wanda ya cancanta, wanda zai yi aiki, wanda za a yi son barka, ba waɗanda 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai ba ne ba a wannan harka.